Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin. Babi na 104. A sauraron mu idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Pineapple ta ɗauka a hankali ta kai bakinta ta saka tana kallonsa. Dai mata wata irin taunawa a hankali wanda ga baki ɗaya ruwan pineapple ɗin suka gangaro daga bakinta. Har ma muka ji suna ƙoƙarin sauka a jikinta. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wani mayin kallo ya mata ya kai bakinsa kai tsaye yana karɓar ruwan suna sauka a cikin bakinsa. Nan ya lumshe idanuwansa ya buɗe su akan nata idanuwan da ke kallonsa tana dariya mai kyau. Tun na ƙasan bakinta ya fiddo da harshensa mai ƙamshin lemon fresh meat ya bugo mata daga cikinsa. Nan ya fara lashewa ya matso ta jikinsa ya manna ƙirjinsa da nata yana lumshe idanuwa a hankali. Ƙoƙarin zame bakin da take yi tana dariya ya hana ta ta hanyar girgiza mata kai lumshe idanuwa. Nan ya zagaye ta da kyau da hannayensa yana juyo da ita da kyau suna facing ɗin juna bayan ya zagaye bayansa da ƙafafuwanta. Idanuwansa ya gangaro da su a hankali kan rigar jikinta da ta kwanta a ƙirjinta saboda sanyin da ya saukar mata. Nan ya tsayar da idanuwansa akan tsinin ƙirjinta da babu bareziya a jikinta. Kuma rigar irin mai shara-shara ɗin nan ne ita bata sani ba. Gani inda yake kalla ya saka ta jin wata matsananciyar kunya da faɗuwar gaba. Gani inda yake kalla ya saka ta jin matsananciyar kunya da faɗuwar gaba. Nan ta ɗaga hannuwanta a hankali za ta rufe ƙirjinta ya riƙe hannuwan yana kallon fuskarta. Wanda kunyarta ta bayyana sosai tana kasa kallonsa. Bakinsa ya kai cikin wuyanta yana kissing ɗinta a hankali ya saka hannuwansa masu sanyi a cikin rigarta. Nan ya shafi shafaffen cikinta ta ja wani irin wahalallen numfashi mara sauti. Nan ta sake ƙanƙame sa da hannu ɗaya. Cibiyarta ya shafa ya sake saka kansa cikin wuyanta gashin jikinsa na tashi a hankali. Rawa jikinta ya fara yi ta ƙanƙame hannuwansa da ya zagaye da ita tana neman rasa numfashinta. Saboda yadda yake sarƙe mata tana jin wani irin shock ta ko'ina. Rawar da jikinta yake jikinta na sake ɗaukar ɗumi isuwa zafi. Hakan ya sa ya ɗago kansa ya buɗe jajayen idanuwansa fes a kanta. Wanda ko ita kanta baya ganin ta sosai saboda nauyin da idanuwansa suka yi. A gaban center table ya fara sauke ta yana fuska rigar jikinsa ya wurgi da ita. Nan ya rankwafo ya saka bakinsa a cikinta ya sauke leɓɓansa a kan mararta. Wanda bata san lokacin da ta yi baya ba ta rasa kanta ga baki ɗaya. Tarote yana shafa cinyoyinta da hannuwansa masu laushi. Nan ya ɗora bakinsa a zallar fatar ƙirjinta yana mata abin da ya saka ta saka masa kuka mai sauti. Kana ta riƙe kansa dan ƙarfin jikinta na tsananta rawa. Yayin da yake shafa cibiyarta zuwa samanta ya saka ta ta buɗe baki da wani irin kuka za ta ambaci sunansa. Amma kwata-kwata sautin ya kasa fita saboda numfashinta da ya ɗauke cak. Jin yana raba ta da iya ƙaramin abin da ya rage a jikinta yana ɗago sa a hannunsa. Nan ya kai hancinsa ya masa wani irin fitinanniyar shaƙa ya lumshe idanuwa. Gabaki ɗaya notukan da suka rage masa suna fusgewa ya jefar da shi. Nan ya ɗauke ta gabaki ɗayanta ya isa lafiyayyen gadon shi da ita. Nan ya kwantar da ita yana bin cinyoyinta da wani mayan kallo. Kafin ya miƙa hannunsa ya wurgi da fitilar gefen gadon da ta rage. Nan da nan hasken ɗakin ya rage. Saura ɗaya wadda haskenta bai da wani yawa ko kaɗan. Wani irin fitinannen kiss yake bata ta baya ta wuyanta ta ƙafafuwa. Dan ya buɗe ƙafafuwanta ga baki ɗayansu yana samun damar kansa a tsakiyar ƙafafun nata. Abin da bai taɓa sanin masifa da bala'i ba ne ta ji yana ratsa ta. Cikin wani ƙarfin da bata san Aziz limbaɗinta ba ne. Ba za ta iya tsayawa jin inda azabar za ta tsaya ba, saboda ga baki ɗaya ta fice a hayyacinta. Ta ma zare ga baki ɗaya jikinta wata irin fuska ya fara yi. Nan ta fasa kuka mai ƙarfin gaske da ɗakin ya ɗauka ga baki ɗaya. Saboda tun da Mimi ta haife ta bar taɓa jin azaba mai ratsa ta irin wannan ba. Musamman da ya fara bata ƙarfinsa na namiji lafiyayyen da bai taɓa sanin mace a rayuwarsa ba. Ga wani irin abin da yake ji wanda bai taɓa jinsa ba. Ko a yanayi na haukansa bai taɓa jin motsin gaske a cikin ƙwaƙwalwa da ɓargonsa ba sai yau. Zarewa kansa ya ga baki ɗaya. Haka ma tunani da hankalinsa ga baki ɗaya gushewa suka yi yana rasa kansa. Tsananin santa da abin da yake samu da yake ji a tattare da ita a matsayinta na macen da ta fara sanin sa ya santa.
Nan suka kwanto da juyayyen kansa ga baki ɗaya rinƙa nuna mata ƙarfin gaske. Yana buga kansa da wani irin ƙarfin gaske da hannu ɗaya. Saboda ji yake kamar ana bikin mahaukatan aljanu a cikinsa. Kuka take yi sosai na fitar rai da neman sauƙi da sassauci, amma babu sauƙi ko sassauci ta ko'ina. Saboda ta ko'ina tamkar ba Aziz Limba ba ne. A daidai lokacin da yake sake rasa kansa, wani hayaƙi ya ji ya fita daga kunnuwansa da suka ɗauke jin komai na duniya ɗif. Sai wani mahaukacin numfashi da yake sauka a kunnuwanta. Hawaye na bin gefen idanuwanta, bata iya motsawa ba. Wani irin abin da yake ƙoƙarin raba sa da ransa ya ji ya taso masa tun daga tsakiyar bayansa har izuwa marasa. Wanda ya saka ya ɗaga hannunsa ya sakarwa gilas ɗin balkoni ɗinsa da yake har gurin ta jikin gadonsa. A daidai kuma inda suke wani mahaukacin dukan da ya saka gilas ɗin wata iriyar ƙara mai ƙarfin gaske. Wanda ga baki ɗaya gidan ya ɗauka yana watsewa waje guda. Wani irin kuka mai haɗe da ihu ya saki yana mata wani irin ƙanƙama da ta kusan raba ta biyu. Nan ta ƙarasa macewa a jikinsa numfashinta na sarƙewa. Dukkanin wanda yake gidan sautin ƙarar fashewar ƙofar nan ya same sa. Wasu a cikin bacci, waɗanda ba su iya bacci ba kuma a kunnuwansu. Amma babu wanda ya fito, saboda a yanzu kowa ya fara koyon sararawa da kyau tukunna. Amar ne da ya kasa bacci a cikin daren zaune yake daram. Ƙirjinsa na masa wani irin matsanancin ciwon da yake ji a yau, tsananin kewar mahaifiyarsa da Mimi. Ciwon da yake ji a ƙirjinsa ciwo ne da yake jin numfashinsa na toshewa. Idanuwansa suka yi jajir, ya kasa rintsawa ko kaɗan. Garba da ya kasa bacci saboda halin da Amar ɗin yake ciki a bayyane yake. Saboda yadda idanuwansa suka yi jajir. Tashi ya jin ƙarar ya nufo ƙofa ya fito, Amar ɗin na bin bayansa da kallo. Idanuwansa na cikawa da wasu zafafan hawaye masu ɗacin gaske. Nan suka gangaro daga idanuwansa. Yana jin a karo na farko kewar tasa mahaifiyar yasa yana jin ina ma ya bi ta a yanzu ya huta. Wato ya huta da raɗaɗin da yake ji yana nauyaya ƙirjinsa. Kuka ne mai ƙarfin gaske da wani irin sauti mai ban tsoro suka taho masa, nan ya cusa kansa cikin ƙafafuwansa. Jikinsa na masa wani irin sanyi. Jin yana neman rasa numfashinsa ya miƙe yana haɗa hanya ya fito, shi ma yana fita harabar gidan gabaki ɗaya. Ba tare da duba da daren da ya tsala ba. Garba ne isa da sauri gurinsa yana tarosa jikinsa. Saboda yadda Amar ɗin ya zube a kan gwiwoyinsa yana dafe ƙirjinsa. Tsawon mintuna ya ɗauka a jikinta ƙanƙama da ita, kafin ya fara karkarwar sanyin da ya ji yana ratsa ta har cikin ƙashinsa. Buɗe idanuwansa da ƙyar ya zuba wa fuskarta wadda ta yi jajir. A lokacin hawaye ne ke gangarowa gefen idanuwanta da ke rufe sun kumbura sosai. Numfashinta da ke fita a hankali ya shaƙa cikin hancinsa ya lumshe idanuwa. Ƙarfin jikinsa na ɗan dawowa a hankali. Ci gaba ya da shaƙar numfashinta da babu ƙarfin komai a cikinsa har tsawon mintuna shiru a jikin juna. Kafin ya sake ta ya miƙe zaune a hankali ya zuro ƙafafuwansa ƙasa. Banɗaki ya nufa ƙafafuwansa a sanyaye. Shi ma ji yake tamkar ba shi da ƙarfi kwata-kwata. Ruwan sanyi ya sakarwa kansa yana lumshe idanuwa yana sauke numfashi masu sanyi da samun nutsuwa a jere. Ya daɗe a ciki kafin ya fito. Ko da ya fito yunƙurin amai take yi, amma ba ta da ƙarfi ko kaɗan na yunƙurin. Na haka da sauri ya iso ya tallafo ta jikinsa yana kunna hasken ɗakin mai yawa. Nan idanuwansa suka sauka akan inda take kwance, nan ya ga jini. Sarawa ya ji kansa yayi da ƙarfin gaske, zuciyarsa na nauyi. Da sauri ya ɗauke ta cak ya nufi toilet, yana isa ya kunna ruwan zafi a cikin tap. Nan ya saka ta saboda ba za ta iya tsayawa a shawa ba. Wani irin numfashin ƙarfi na azaba ta sauke. Ruwan na ratsa da ta ƙanƙame hannunsa da ɗan karen ƙarfi tana kasa buɗe idanuwanta. Fitowa ya zuciyarsa ga baki ɗaya tana ɗaukar zafi da halin da ya saka ta. Na haka wayarsa ya nufa ya ɗauka ya sake kiran Sayid. Kiran farko Sayid ya ɗauka saboda ya farka tun da ya ji ƙarar. Ina buƙatar likitoci kamar biyu zuwa uku yanzu yanzun nan. Tashi zaune Sayid yana sake kallon Tam kafin ya sauko daga gadon ya ce, "Ok, maza ko mata?" Mata duka, yanzu yanzun nan nake buƙatar su. Cewar Aziz. Kashewar yayi yana komawa toilet ɗin gurinta.
Yana isa bai damu da yadda ruwan da take ciki suka sauya ba, ya shiga cikin ruwan. A hankali ya rungumo ta jikinsa yana ambata sunanta cikin tsananin kulawa. Amma kwata-kwata bata iya amsawa ba. Ganin hakan da yadda take sake sakewa ne ya saka hankalinsa sake tashi. Nan ya fito ya sake ɗaura tawul ya ɗauki wayarsa ya kira Sayyid, wanda tuni ya fito tare da tada mota. Motar security ɗin gidan ta biyo sa da wasu daga cikinsu. Ɗaukar wayar ya cikin nutsuwa Aziz ɗin ya ce masa, "Sayyid, I am losing my mind. Wai suna ina ne? Me suke jira har yanzu ne?" Cikin sake ƙarawa motarsa gudu Sayyid ɗin ya ce masa, "Ina hanyar ɗauko su saboda zuwansu zai ɗauki time. Amma kafin su iso akwai taimakon da Firdausu za ta iya bayarwa?" Da sauri Aziz ɗin ya ce masa, "Yes, za ta iya." Sai da sauri ya kira Firdausu wadda take bacci. Tana ganin kiran ta tashi zaune tana ɗaukar wayar cikin mamaki. Bai tsaya cewa komai ba, cikin sauri ya ce mata, "Fi, ki je, Janna na buƙatar taimakon ki yanzu yanzu." Kashe wayar ya yana sake bankawa motarsa wuta. Firdausu take bacci ya sake ta, ta miƙe tana saka hijabi akan riga da wandon baccinta masu santsi da tsada. Nan ta nufi ƙofa ta fito a ɗakinta ta sauka ƙasa tana nufar falon da zai sada ta da saman Aziz. Ko ta isa har ya buɗe ƙofar falon yana zaune idanuwansa jajir. Kasa kallonsa Firdaus ta kamar yadda bai kalle ta bai ce ta saurin taimaka mata. Ko ta shiga ya sauya zanen gadon duk da dai bai iya sakawa yadda ya kamata ba. Ya dai sauya. Haka ma ya saka wa Janna t-shirt mara nauyi. Toilet Firdaus ta shiga ta isa gurin Janna ɗin da sauri tana kallon ta yadda komai na jikinta da fuskar ta ya jajir. Ba ta iya ko zaunawa tana cikin ruwan kwance. Ruwa Firdaus ta sauya mata masu zafin gaske tana sake zaunar da ita cikinsu. Nan Janna ta fasa kuka mara sauti, amma duk da hakan ya shiga kunnensa. Da haka ya dawo toilet ɗin da taimakonsa yana riƙe da hannuwanta cikin kulawa. Kamar zai zare ransa ya bata aka sake sauya mata ruwa. Ya bi duk ya rufe ruwan da towels kusan guda uku saboda kada ko cinyoyinta Firdausu ta gani. A haka ya fahimci ruwan zafin Janna ke buƙata. A haka ya fahimci ruwan zafin Janna ɗin ke buƙata. Da haka ya sallami Firdausin ya dinga sauya mata ruwan kuwa tamkar zararre yana saka ta. Har sai da Saidi ya iso da likitoci mata biyu, wanda suka hau har sama suka duba ta da kyau yadda ya kamata. Babu buƙatar ƙari, babu buƙatar ɗinki. Kawai dai girman da ya mata da ƙarfin da ya bata ne tare da gurzuwa da ta ya saka ta goge sosai. Ta ɗan ji rauni amma ba ɗinki. Magani da allurai suka yi mata take ta samu wani wahalallen bacci. A cikin duhun daren nan ana gab da kiran asuba sai da ya sake mai da likitocin nan. Firdaus kuma ta je ita ma a cikin daren nan ta sake dafo madara da zafi da zuma ta sako a gurin da zai ajiye zafin. Nan ta kawo falon ta ajiye ta koma ɗakin ta. Rufe Janna ɗin ya da abin rufa yana rage mata AC ya miƙe isuwa toilet. Sai a lokacin ya wankan tsafta da tsarki da ruwan zafi sosai ya fito. Nan ya saka dogon wandon kayan bacci kawai da jallabiya ya sallar asuba da aka yi. Yana idarwa ya addu'o'insa na godiya ga Allah da ya ba su mutane biyu da ya fi so a kan tasa rayuwar. Wato mahaifiyarsa da Janna, wadda a yau ta zama cikakkiyar macensa. Yana idarwa zala jallabiyar sai ya hau gadon ya shige jikinta ya kwanta yana shakar ƙamshin da ke fita a jikinta. Wato na rigarsa da ke jikinta da ya haɗu da ƙamshin jikinta. Bacci ne ya ɗauke sa a jikinta shi ma. Sai dai bai daɗe sosai yana baccin ba ɗumin numfashinta da ke sauka a ƙirjinta yana tada tsigar jikinsa. Tare da laushin jikinta da fatarsu da take sake mannuwa da juna. Saboda babu kaya a ƙirjinta. Hakan ya saka ga baki ɗaya hankalinsa ya tashi. Nan take ji sabuwar buƙatar ta mai zafi da ƙarfin gaske ta tashi. Buɗe idanuwansa ya zuba mata tana bacci cikin nutsuwa da rashin ƙarfi. Laɓɓanta ya zuba wa idanuwa yana kallon yadda suka yi ja ya haɗe wasu yawo masu ɗumi. Cikin numfashi ta motsa a hankali tana ɗan sake shigewa jikinsa, numfashinta ya sake sauka da ɗan ƙarfi akan fatar tsakiyar ƙirjinsa. Take ya zagaye ta da hannayensa yana manne ta sosai da jikinsa.
Nan ya shafa wuyanta isuwa ƙirjinta. Kafin ya gangara zuwa cikinta da mararta yana kasa riƙe kansa, saboda jin kamar ya haɗiye ta gabaki ɗayanta da yake ji. Yanda yake shafarta ne ya saka ta buɗe idanuwanta jajir a hankali cikin sanyi da rashin kuzari ko ƙarfi ko kaɗan, ta kalle sa da idanuwan da suka yi wani irin laushi. Cikin wata iriyar kasala da zarewar da ya ji notukan haƙuri da control ɗinsa. Nan ya buɗe baki da ƙyar ya ce mata, "Da kin sani baki buɗe idanuwanki a kaina ba. Saboda your eyes sun" Kasa ƙarasawa ma ya ɗora bakinsa a kan
Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata kuma likitar mata. A wannan karon ba magani na zo na tallata muku ba, na zo ne na muku albishir da cewa mun buɗe wani katafaren guri mai suna Mirabi Palace. Ina mata 'yan ƙwalisa, ina mata masu son gyara jikinsu ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku abubuwa iri daban-daban na gyaran jiki ciki da waje. Muna yin facial, muna gyaran jiki, gyaran amarya, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, har ma da 'yan matan su ma ba mu bar su ba. Muna yin kitso, lalle, salon, muna gyaran ƙafa, gyaran gashi, musamman gyaran amarya ciki da waje. A Mirabi Palace mun tanadar muku mayuka da sabulai na gyaran fata iri daban-daban. Ina matan da suka shafa mai ya ɓata musu jiki ko ya feso musu da ƙuraje suke buƙatar gyara fatarsu. Muna da sabulai masu kyau waɗanda ba na bleaching ba, sai dai su fito maka da ainihin kalarka su gyara maka fatarka. Muna da turaren wuta iri daban-daban, turaren ɗaki, turaren kabbasa, turaren wardrobe, turaren toilet, har ma da turarukan tsuguno iri daban-daban. Dukkan wani nau'in turarukan wuta muna da shi a Mirabi Palace masu daɗin ƙamshi da kuma kama jiki. Muna da turaren gashi da kuma turaren jiki. Ina matan da suke buƙatar mayukan gashi da suke gyara gashi da kuma ƙara wa gashi tsawo. Muna da mayukan gashi iri daban-daban wanda za su gyara muku gashin ku. A Mirabi Palace ana kawo mana amare mu gyara su ko kuma mu je har gida mu gyara su ciki da waje, domin mun tanadar muku injina na gyaran jiki iri daban-daban wanda suka yi daidai da zamani. Dukkan waɗannan nau'in gyaran jikin da muke yi a Mirabi Palace, muna yin home service, wato muna zuwa har gidajenku mu ƙayatar da ku, kama daga kan lalle, kitso, facial, gyaran amarya ciki da waje, gyaran uwar gida, gyaran mai jego, kai har ma da 'yan matan ma su ma muna gyara su. A ɓangaren mu na Mirabi Herbs muna da maganin sanyi, maganin gyaran breast, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin rage tumbi da kuma ƙiba. Muna da magunguna da sirrika iri daban-daban na gyaran aure wanda ba za su faɗu a nan ba. Mirabi Palace muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite, hawa na farko, ofis mai namba 3. Idan kuma ba a garin Kano kuke ba, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu da ke kan akwatin talabijin ɗinku domin neman ƙarin bayani.
Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar.